Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku wanda ya shafi addinin Musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana kamar yadda kuke turowa. Lambar da ake aiko da tambaya ita ce 08096399266. A wannan rana, a wannan lokaci, wato shi tambayoyinku sun kammala tsaf, amma kafin mu kai ga karantowa, malam zai sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Malam, barka da zuwa su kaka masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta, wato 08096399266 ita ce lambar da za ku iya aiko mana da tambaya a cikin wannan shiri mai albarka. Mai tambaya ta farko a cikin wannan shiri, Muhammad Sani Daura, ya ce, salam malam, shin ya halatta mutum ya ringa soyayya da 'yan mata alhali ba aurensu zai yi ba?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa ya halatta ya ringa fira da 'yan mata ba tare da aurensu zai yi ba? Tambaya yake a musulunci. A musulunci duk ainihin hanyar da ka bi ka shiga ka fita kai yaudara, ka yi haramun. Yaudara haramun ce a mizanin Qur'ani da Sunna. Shin kake a malam Ali cewa wala ya juzu talazzuzu bi kalamiha. Shin dan me yasa kake magana da ita? Dan ka aure ta kace ba auren ta za ka yi ba. To dan ka ji daɗi suka ce kuma wala ya juzu. To ala ayyi halin da yin haka haramun ne, kuma tozarta al'umma ne. Idan ka yaudare ta, hankalinta ya je kanka, ba aurenta za ka yi ba, wanda zai aure ta ya zo ta ce ba ta son shi, ka cuce ta. Tambayar ka haka ya halatta? Baya halatta. Yin haka haramun ne akan mizanin Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahu a'lam.
To da fatan waɗanda suke yi sun ji kuma za su faɗaka. Mai tambaya ta gaba, salam malam, tambaya ta a nan ita ce, shin menene hukuncin mutumin da yake yin wasuwasi ko yake jin wasuwasi a zuciyarsa, musamman na abu mara kyau? Daga Isa Libya.
Isa daga Libya yake cewa menene matsayin mutumin da ke jin wasuwasi a zuciyarsa na abubuwa marasa kyau? Wasuwasi na abu mara kyau daga shedan ne. Shi yasa aka saukawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin suratul ainihin Falaki da suratul Nasi. Kusa da kowa, ko yaro ƙarami ya haddace, saboda me? Shedan ta ko ina zai zo maka. Wasuwasi ainihin daga shedan ne, musamman mummunan wasuwasi. To maganinsa shine isti'aza, yawan ta karanta Falaki da Nasi, kuma da yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ma yanzagannaka minash shaitanir nazghun fasta'iz billah. Shi baka ganin sa, amma Allah yana ganin sa. Baka iya maganin sa Allah, amma Allah zai iya maka maganin sa. To ka ringa neman Allah ya tsare ka daga sharrin sa. Shine Allah zai yi wasu fi sudurin nas min aljannati wan nas, huwa shaitan. Maganin sa shine Allah, ka ringa addu'a, Allah zai raba ka da shi. Amma asali wasu wasi mara kyau daga shaitan ne. Da za ka ringa jin ilhama, wani abu na zo maka na tunani mai kyau, to wannan sai a ce da kai ainihin ilhama ce daga Allah, irin wacce yawa ƙudan zuma, wa auhayna ilan nahali, mun yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma. Shine kaga ta hanyar wahayin da yake karɓa wannan fahimta, har yake yin abubuwan da ke mai da su zuma, ruwan zuma a sha a ji zaƙi kuma a yi magani. Ilhama ce. Amma wasu wasi daga shedan ne, ba zai tura maka abu mai amfani sai mai shari. To maganinsa shine Allah, ka dinga neman tsari, Allah tsare ka. Yawan karanta Falaki da Nasi kana tofa a tafin hannayenka biyu, kuma da kuma yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah da zaka rabu da shi kuma wallahu a'lam.
Assalamu alaikum, fatan kana lafiya, Allah ya ƙara malam lafiya. Shin idan mutum ya bi wani sallah kuma zaman tahiya da yayi bai yi na sunna ba, menene hukuncin wanda ya bi shi sallah? Daga Yahaya Habibu Senegal.
Yahaya Habibu daga ƙasar Senegal yake cewa menene matsayin wanda ya bi wani ainihin sallah wai da ya zo sama bai yi zama na sunna ba? To wane irin zama ne ya yi? Wane irin zama ne ya yi? In ya yi zaman ne ainihin gaba ɗaya babu shi a musulunci, to za a duba a ga zaman zai iya cutar da sallar ko ba zai iya ba.
Idan ba zai iya ba, to sai dai a gyara masa. Kuskure ba kowane kuskure ke ɓata sallah ba. Akan haka dai almuhimmi zama na sunna shine kamalar sallah. Idan an yi zama ba na sunna ba, yaya zaman yake? Kai baka faɗi yadda zaman yake, ka ce zama ba na sunna ba. Zama kuma a sallah kusan kala huɗu ne. Akwai at-tawarruk, akwai al-iftirash, akwai al-iqa'a. To duk wannan sun tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanne ne kala wanda akwai kuma zaman shaiɗan, iqa'u shaiɗan, zaman shaiɗan, to wannan shi an hana. Kai kuma ba shi kace yayi ba, ka ce da yayi wanda ba na sunna ba. Akwai buƙatar ka yi tafsilin bayanin ga irin zaman. To almuhimmi dai ƙaramin kuskure Allah yana afuwa a sallah, sai dai a ce a gyara, kuma wannan shine wallahu a'lam.
Mace ce suka samu saɓani, mace ce wato mijinta bai kammala bata sadaki ba. To malam, shin za ta iya ci gaba da zama da shi ko kuwa za ta iya ƙaurace masa musamman a shimfiɗarsa har sai ya wato har sai ta kammala biyan, har sai ya kammala biyan ta sadakin?
Yake cewa ko take cewa mutum ya auri mace bai kammala biyan sadakin da aka yanka masa ba, to wai za ta iya zama da shi ko za ta ƙaurace masa har sai ya biya ta? To ainihin in dai da za a ɗaura aure kin yadda, wakilinki ko waliyinki ya yadda, magana ta ƙare. Ba wai rabin sadaki ba, duka ma ana aure nikahu tafawid, ana yin aure bashi, a ɗaura aure sadaki 50,000 ko 100,000 ko 20,000, amma sai na samu zan biya, ko wata ɗaya zan biya, ko shekara zan biya, ko kuma nan gaba zan biya, duk ya halatta a musulunci. Bare kuma kin ci ya baki rabi, babu hurumi in dai an ɗaura aure mallakar sa ce, tunda kin yadda, dan ba aure babu yadda, tunda kin yadda ba ki da hurumin ƙaurace masa. Kawai abu ɗaya ne, in kina da buƙatar kuɗin nan ki ce a sa rana wace lokaci za ka bani. In da ba ku sa lokaci to yanzu ku sa, dan ya san kin damu da kuɗin. Wannan ƙaurace masa shi ke nuna kin damu da kuɗin. To amma garin damuwa da kuɗin kar ki shiga haƙƙinsa. In kin shiga haƙƙinsa kar a zo a bi ki bashi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Assalamu malam, fatan alkhairi da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Shin mace idan ta yi allura don samun tazarar haihuwa babu laifi? Daga Aminu Senegal.
Aminu da ƙasar Senegal yake cewa idan mace ta yi allura don tazara haihuwa ya babu laifi? Allura babu laifi idan tana ɗauke da ainihin tanzimin nasli. Idan tsarin iyali yasa aka yi allura babu komai a musulunci. Amma idan an yi allura domin yan kiɗa'in nasali don a yanke haihuwar gaba ɗaya, wannan haramun ne a musulunci. Kama suke yi ba ɗaya ba ne ba. Tsarin iyali daban, don lafiyar matar ko don lafiyar ɗan da ainihin yake shan nono ko don lafiyar sabon jinjirin da ainihin ke cikin matar. Duk guda ukun na musulunci na kallon maslaharsu. To wani kuma ainihin duk ukun suke cutuwa, wasu biyu suke cutuwa, wani ɗaya. To kowanne ɗaya ne in zai haifar da cutuwa a musulunci ya halatta a yi tanzimin nasali, shine tsarin iyali da Hausa. Amma yan kiɗa'in nasali a yanke haihuwa ko a toshe ta, wannan haramun ne. Mafi yawa dole ga yayi haka in dai ba dan wancan ukun ba, to talauci yake tsoro. To wannan haramun ne. Tsoron talauci kana jin zaka iya tare shi, haramun ne. Kai ba kake ba da talauci ba, Allah ke ba da arziki, shi ke ba da talauci. Kuma kai da ke cin abinci ko da kai ka ci da kanka, a hakikanin gaskiya ba kai ka ci da Allah ne ya ci da kai. Allah da kansa ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wata aya nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ba mai iya ci da kansa kan hakika. Duk kaga wani ya ci da kai ko ka ci da kanka majazi ne. Mai ciyarwa akan hakika huwallahu, shine Allah. Sai da haka in dai dan ciyarwa ne haramun ne ka toshe haihuwa ko ka yanke ta. Amma dan lalura ya halatta a tsara iyali dan samun lafiyar uwar da 'ya'yan guda biyu ko jinjirin ko kuma mai shan nono, kuma wallahu a'lam.
Wato Abubakar daga Berlin, Germany ya ce asalam, fatan alkhairi malam, tambaya ta ne ita ce, shin mutum zai iya gina gida da kuɗin bashi na banki wanda yake da ruwa?
Abubakar Balin daga Germany yake cewa mutum zai iya karɓar bashi na ruwa ya gina gida a musulunci? To shi dai ita riba ita shine ruwa, haramun ce. Duk hanyar da ka bi, ko ka ci a bakinka, ko ka yi sutura, ko ka sai abin hawa, ko ka gina gida, ko ka yi shimfiɗa, ko me za ka yi da kuɗi a musulunci sunan su kaci.
Innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman, da Allah ya ce yakuluna amwalal yatama zulman, cin dukiyar maraya a zalunci ba wai a baki yake nufi ba. Ko ɗauka kai ka je ka sai abin hawa to ka ci, in ka gina gida ka ci. To haka riba ma an haramta cin riba. To a me baki ake nufi? A'a, shi ma ko gida ka gina, ko abin hawa ka siya, ko ci kai, ko sutura ka siya, duk ɗaya ne. In dai ka yarda da riba haramun ce, to tasarrufi da ita haramun ne. Wannan kuma shine wallahu alam.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo wanda muke karanto tambayoyin da kuke aikowa a wannan tasha. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Za ku iya aiko da tambayar ku akan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsa a ciki.
Jama'a assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
A nan kuma aka ce assalamu alaikum, tambaya ta a nan ita ce, wato sako ne, tambaya ce daga Ibrahim daga Lagos, ya ce malam, wani lokaci ya kamata a yi sallar walha, kuma a bayyana za a yi ko kuwa a sirrance?
To Malam Ibrahim daga Lagos da kenan Najeriya kenan ke cewa wai wani lokaci ya halatta ko ya kamata mutum ya sallar walha, kuma a bayyana ake karatun ko kuwa? To tambaya biyu kenan. Tambayar farko yake cewa wani lokaci ake sallar walha? Kalmar walha larabci ne, hantsi ake nufi. Idan hantsi ya yi to shine lokacin sallar, ƙarfe 8 ko 8:30 ko 9 har zuwa 10, har 10:30, har zuwa 11, duk lokacin walha ne. To a cikin wannan lokacin, a cikin ka ɗauki awa 3, 8 zuwa 9, 11, wanne ya fi? To can wajen 11 zuwa 10:30 shi ya fi. Amma an kai ta tun daga hantsi ko 7:30 in hantsi ya yi ta yi, shine kalmar walha ɗin. To amma a cikin lokacin awa 3:30 ko 4 wanne ya fi? Lokacin da rana ta fara zafi. Wannan daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sallatul awwabina, sai ce hina tarmalul fisal, sallah wanda suka fi tsoron Allah ta walha lokacin da hantsi yashi ya fara zafi. To shine zuwa ƙarfe 11 ko 10:30 in gurin sahara ne, to lokacin rana ta fara yashi ya fara zafi, to lokacin da ya fi kenan. Amma ya halatta a yi 7:30 in hantsi ya yi, ya halatta daga nan har zuwa kafin rana ta je tsakiya. Wannan shine lokacinta. Tambaya ta farko kenan. Ta biyu suke cewa shin bayyana karatun ake ko kuma sirrantawa?
A'a, sirrantawa ake saboda lokacin sirri ne, da rana ne. Duk sallah ta shafi wuni sirri ake, in ta shafi dare bayyanawa ake. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Assalam, tambaya ta nan ita ce malam, matata ba ta sallah, ko da na ce ta yi sai ta ƙi tashi ta yi, ta ce ita wato ba ta sallah kuma ba da wani dalili ba. Shin zan iya zama da ita ko kuwa yaya zan yi?
To, yake cewa matarsa ba ta sallah, idan an tashi ta ta yi sai ta ce ba ta yi ba, ko da wani dalili ko babu dalili, wai yaya zai yi? To, abu biyu ne a nan. Tambayar farko, kafin ka aure ta dama ba ta sallah? Musulma ka aure ta ko ba musulma ba? In ka aure ta ba ta sallah, to dama baka aure musulma ba. Idan Ahlul kitabi ce, ba nasariya ko ba yahudiya, ya halatta a musulunci auren Ahlul kitabi, amma ka san ita ka aura tun farko. Idan kuma ba nasaranci, babu kiristanci, babu musulunci ka aure ta, to ka yi ganganci, sai dai ka sa ta musulunta. Idan kuma an bar wannan layin, eh tana sallah, amma yanzu ne aka ce ta haita, ta ce ba za ta yi ba, to me ya hukuncinta? Hukuncin ta biyu ne a nan. Na farko dai yi ƙoƙari ka bi a hankali ka gano ƙila tana da jinnu, ganewa ne ba kai ba. Shi kuma abin da aljani ke so ya kafirta ka, ka yi hasara ta ƙarshe. In dai tana sallah ka aure ta, ku yi ƙoƙari ku ringa sa karatun suratul baƙara. Sheɗanin aljani ne ke so ya mai da ita kafira. Akwai matar tana da aljani bata san tana da shi ba. Akwai matar tana da aljani bata san iyayenta ba san tana da shi ba. Ya ta yi mata ɓanna, ya ta haɗa ta da mutane da maƙota da iyaye, ya haɗa ta da mai gidanta, amma ba wanda ya gane. Sai ta hanyar tajriba, in Allah sa an samu masu fahimta za su ga ɗan alama, da an bi alama sai a tarar da abun. To in tana da jinnu, a yi ƙoƙari a taimaka mata wajen raba ta da shi. In kuma ba ta da jinnu, ganganci ne, to kafira ce. Ba a zama auren kafira matuƙar ba Ahlul kitabi ba, ba yahudiya ba, nasariya ba, musulma ba, babu aure tsakaninku. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Assalam, tambaya ta a nan ita ce shin menene hukuncin rantsuwa da Alƙur'ani idan kaya suka ɓata?
Yake cewa menene hukuncin rantsuwa ko da Alƙur'ani idan kaya suka ɓata? To ya rantse ya ce ba shi ya ɗauka ba yake nufi ko kuwa? Don yana nuna kamar shi ake tuhuma. Ya ce a'a.
Kamar mutane ai ka san abu ya ɓata sai a tara mutane a kowa sai ya rantse.
Yawwa, to kaga tuhuma ta shiga kenan. To menene matsayin ana tuhumar wasu ko wani ya rantse da Alƙur'ani? Ya halatta a musulunci. Ai la taj'alullaha urdatan la aymanikum. Ana rantsuwa da Allah, ana rantsuwa da Alƙur'ani. In ka rantse da Allah yayi, in ka rantse da Alƙur'ani yayi, amma su biyun nan ba a rantsuwa da kowa sai su. Ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da ƙasa, ba a rantsuwa da mala'ika, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da manzo, bare iyaye ko kakanni ko wani malami ko wani shirme. A'a, iya nan rantsuwa ta tsaya. Ana tuhumar ka ko ana tuhumar ku cewa abu kaza ku kuka ɗauka. A'a, ni ban ɗauka ba. To za ka rantse da Alƙur'ani? Tambayar sai ya halatta, ya halatta. Kuma wallahu a'lam.
Assalam malam, tambaya ta a nan ita ce wato kishiyar wato mahaifinsu ta yi wa mahaifinsa asiri domin ya daina kula su baki ɗaya da 'yan ɗakinsu. To a musulunce wane mataki ya dace su ɗauka?
To yake cewa kishiyar mahaifiyarsu ta yi wa
Mahaifinsu.
mahaifinsu asiri don ya daina kula mahaifiyarsu da su 'ya'yanta, ko? Yake neman shawara ya zai yi. To wallahu alam, Allah ya sa ba zargi ba ne, domin mafi yawan irin wannan ya fi tashi a zargi. Ko kuma wancan magana wani shaidani aljanna na iya kunna wata fitina ta hanyar wasu wasi. To inda gaske ne ya tabbata ilman yaƙinan akan yaƙini ko tabbatar da cewa ita ta je taimakarun ko tsafi harkan ya faru, to ku nemi ainihin masu karya makaru a je a karya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ku yi ta addu'a Allah ya ba shi lafiya, halin da ya shiga na canjin tunani ya dawo daidai. Na uku kuma sai ku ci gaba da addu'a Allah ya kare ku hakan kai ya kuma faruwa. Shawara kake nema, ku rabu da ita, in ma ita sai da Allah. Ku ku nemi Allah ya shiga tsakaninku da mai neman ku da makirci ko sharri. Amma shi zatin kansa, zatin kanta ita kishiyar baba ta, ku rabu da ita. In za ku iya ku ce Allah ya shirye ta, in ba za ku iya ba ku barta da halinta. Amma duk wannan sai kuna da yaƙinin ita ta yi.
Kar ku je garin tuhuma abu ya zama ba haka ba. Kar ku je garin gyara ku yi ɓarnar tafi ɓarnar da kuke tunani. Da kuka shiga ba ilimi na yaƙinin ita ta yi abun, za ku ɓata da babanku, ku ɓata da babar kishiyar mahaifiyarku, kuma gaba ɗaya gida ya rikice. In tana da 'ya'ya, ku da su ku ɗauki rigima, dangi su ɗauka, magoya bayan kowa su goyi bayan kowa, al'umma sai ta lalace. To shawara da in ta za ka bi ka ji wannan shine kuma wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba aka ce mahaifi ne ya rasu kuma yana da gona da ba a girbe ba, akwai amfani, wato an shuka kenan ba a girbe ba. Shin idan an girbe za a fitar da zakka ne kafin a raba gado ko kuwa yaya za a yi? Daga Ibrahim ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya.
Ibrahim ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya ke cewa mahaifi ne ya rasu, kafin ya rasu ya yi noma, kayan gona ya yi, kafin a yi girbi sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wai idan an ɗauko kayan gona an girbe an kawo gida, za a fitar masa zakka? Eh, idan sun kai a fitar masu, tun da ka ce sun riga sun kai. Da dai ba su kai ba lokacin da ya rasu, da hukuncin daban. Da sabuwar shuka ce to ba su zama sun tabbata ba. In sun girma na magada ne. Amma tun da shi da idonsa ya ga sun kai abincin, to mallakar sani yanzu sun kai abinci. Amma da shuka ce to ya zama na magada. Magada kuma ba a gado abu na jam'i sai in an raba kowa nasa shi ya mallaka shi ke wa gado. Allah ya sa Malam Ibrahim ya fahimci wannan. Idan kayan gona gida ne ba a kai ba, ya riga ya tabbata kayan gona, to wannan za a yi masa zakka a kasa 10 a ba da ɗaya. Sai da kuka zo kuka noma ku kuka ƙarasa kuka yi aiki, sai ne ya zama abinci, to yanzu ya zama naku, bai da zakka sai dai a kasa kowa a bashi nasa. In ya kai zakka sai kowa ya fitar da zakka. Abu na taro ba a yi masa zakka, mallaka mutum da ake wa zakka. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gidan lafiya. Masu kallon mu, kar ku manta shirin Rabin Ilimi kenan. Lambar da ake aiko da tambaya ita ce 08096399266. Saƙo za a aiko rubutacce na saƙon karta kwana, wato SMS text message kenan, ko kuma a WhatsApp, ko a yi sautiya a turo duka a WhatsApp, ko kuma a yi kitaba rubutu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A wannan lokaci sai ka sallama ga masu kallon mu.
To muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya muku Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, Allah ya sa kun fahimce shi a daidai, Allah ya sa ku yi aiki da shi domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin dukkanin waɗanda suka sa ido shirin ya zo gare ku, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, Salisu Mustapha da Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.